Yanda ake sallar jana'iza. Da fari yanda ake ajiye gawa, ana ajiye gawa ne kanta zai kalli daman alƙibla, ƙafarta kuma ta kalli hagun alƙibla. Yanda liman yake tsayawa, idan namiji ne gawar zai tsaya a daidai kansa, idan kuma mace ce gawar zai tsaya a tsakiyarta. Sallar jana'iza a tsaye ake yin ta complete ɗinta, ma'ana ba ruku'u ba sujjada. Sannan kuma ana mata kabbarori ne guda huɗu. Sannan ana ɗaga hannu a kowace kabbara. Kabbara ta farko idan an yi, ana karanta Suratul Fatiha ne, ba addu'ar buɗewa ba komai, kawai Suratul Fatiha. Kabbara ta biyu in an yi, ana yi wa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama salati. Kabbara ta uku kuma in an yi ta, ana yi wa mamacin da ya rasu addu'a, ana masa addu'o'i da gafara da rahama da sauransu. Kabbara ta huɗu kuma za ka yi wa kanka da iyayenka da 'yan uwa musulmi da kuma sauran mamatan duniya addu'a, Allah ya gafarta musu kuma Allah ya taimake su. Sannan sallamar ta guda ɗaya ce, ma'ana ana yin ta a ɓangaren dama. Amma idan ma an yi biyu ba matsala, saboda akwai hadisan da suka zo akan hakan. Wannan ita ce cikakkiyar sallar jana'iza a musulunci. Don haka idan kana so kai ma ka samu ladan tunatar da wani, za ka iya turawa ko ina bidiyon kowa ya gani. Wannan shine, wassalamu.